Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels inda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Gwamnatin tarayya ta buƙaci kotun kolin ƙasar nan da ta janye umarnin da ta bayar a ranar Laraba wanda ke yin watsi da dokar daina amfani da tsaffin takardun kuɗin naira. Hukuncin da ke nuni da dakatar da wa'adin Juma'an nan ranar 10 ga watan Fabrairu da babban bankin ƙasa ya ƙayyade wa al'umma na ganin sun kammala miƙa tsaffin takardun kuɗinsu ga bankin domin karɓar sababbi. Wata wasiƙa da lauyan ma'aikatar shari'ar ƙasar nan Mahmud Magaji da Tijjani Gazzali suka miƙa wa kotun kolin ta ruwaito ministan shari'a kuma Attorney General na cewa babu wasu ƙwararan hujjoji da zai sanya kotun har ta yanke hukunci akan ƙarar da ke neman dakatar da wannan wa'adi. Sa'o'i kalilan bayan wata ganawar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da gwamnan babban bankin ƙasar nan Steve Godwin Emefiele da kuma Abubakar Malami a fadar Aso Rock ne wannan kalamai akan kalubalantar hukuncin kotun ya fito fili ga jama'a. A yayin ganawar dai shugaban ya tattauna da Emefiele da kuma Malami akan halin da ake ciki game da sauya fasalin kuɗin ƙasar nan. Tun da fari da gwamnonin jam'iyyar APC guda uku ne da suka hada da na jihar Kogi Yahaya Bello da na Kaduna Malam Nasiru El Rufai da kuma na Zamfara Bello Matawalle suka shigar da kara a gaban kotun koli da ke neman da a dakatar da banki na CBN daga daina yin amfani da takardun kuɗin ko kuma karɓar takardun kuɗin tun daga ranar Juma'a 10 ga watan Fabrairu. Sai dai Abubakar Malami ya bayyana cewa waɗanda suka shigar da korafin akan lamarin ba su da wasu ƙwararan hujjoji akan dalilin yin hakan, wanda ke nuna buƙatar da ke akwai ga kotun da ta janye wannan hukunci. To dangane da wannan batu na sauyin kuɗi, bankunan kasuwanci sun dakatar da ayyukansu gaba ɗaya a Akure, babban birnin jihar Ondo da ke kudu maso yammacin ƙasar nan. Jaridar The Nation ta ruwaito cewa dukkanin bankunan da wakilanta suka ziyarta a titin Oba Adesida da kuma Alagbaka a babban birnin jihar ƙofofinsu a rufe suke. Sai dai ta ce akwai tarin jama'a masu mu'amala da bankin da suke tsaye curko-curko a wajen bankunan suna zaman jiran tsammani. Ɗaya daga cikin mutanen mai suna Jimo ya bayyana cewa tun daga ƙarfe 7:30 na safiya yake wurin. Mutumin ya ce jami'an tsaron bankunan sun gaya masa cewa an rufe bankunan ne saboda tsoron kai musu hari. Kamar dai sauran sassan jihar ta Ondo, can ma a garin Ikare Akoko da ke yankin karamar hukumar Akoko ta arewa maso gabas ba a buɗe bankunan ba ga jama'a. Jama'a na fama da wahalhalu sakamakon matakin babban bankin ƙasar nan na sauya fasalin wasu daga cikin manyan takardun kuɗin ƙasar nan naira 1,000 da 500 da kuma 200. Bankin ya sanya wa'adin daina karɓar takardun a tsakanin Juma'a 10 ga watan Fabrairu. To kuma a ranar Laraba kotun kolin ƙasar nan ta yanke hukuncin shari'ar da gwamnonin jihohin Kogi da Kaduna da Zamfara suka shigar a gabanta akan hana wa'adin. To dangane da wannan batu, gwamnan jihar Lagos Babajide Sanwo-Olu ya sanar da kafa wuraren bayar da taimakon abinci ga talakawa da sauran masu rauni a cikin al'umma a sassan jihar sakamakon wahalar da aka shiga a dalilin ƙarancin man fetur da na takardun kuɗin naira. Haka kuma gwamnan ya sanar da rage kuɗin hawa motoci da sauran abubuwan sufuri na haya na gwamnatin jihar da kaso 50 cikin 100 tun daga ranar Alhamis ɗin nan. Gwamnan jihar ta Lagos ya kuma bayar da umarni na gaggawa ga dukkanin gidajen mai da ke jihar da su riƙa sayar da mai ba dare ba rana tsawon sa'o'i domin masu ababen hawa su daina tsayuwa sayan man tsawon sa'o'i. A sanarwar da ya fita ya gargaɗi ɓata gari da sauran miyagu waɗanda za su nemi ribatar tsarin wajen haddasa rikici da cewa duk wanda ya yi ƙoƙarin hakan zai gamu da fushin hukuma. Sanwo-Olu ya bayyana cewa ƙalubalen da ke tattare da sauyin kuɗi ya haddasa matsala ga mazauna birnin Lagos, inda suka shiga matsi da ya taƙaita hanyoyin samun kuɗi da suke hada-hada a kullum, waɗanda hakan kuma ya jefa su a cikin wahalhalu. Wani to dangane da yanzu kuma sai batun zaɓen shekarar 2023, inda wani rahoto da aka fitar ya nuna da cewa jihohi biyu ne kacal tare da yankin babban birnin tarayya Abuja za a iya yin zaɓuɓɓuka da ke tafi a Najeriya ba tare da wata matsala ta tsaro ba. Binciken wanda shugaban gidauniyar Clean Foundation Gad Peter ya fitar a ranar Laraba a Abuja dangane da nazarin da suka yi akan kalubalen barazana da ke tattare da Zaɓen shekarar 2023. Ya yi nuni da cewa jihohi biyu da Abuja ne kaɗai ba su da wata fargaba ta tsaro a tare da su. Peter ya ce jihohi 13 na tattare da babbar barazana ta tsaro, a yayin da sauran 21 suke da matsalar nan da can. Ya bayyana sunayen jihohin da ke da matsalar sosai da suka hada da Sokoto da Kebbi da Niger da Benue da Gombe da Bauchi da Plateau da Nasarawa da Taraba da Edo da Delta da Akwa Ibom da kuma Abia. Shugaban ya ce sun yi wannan nazari ne domin bayar da shawara akan yadda za a bullowa lamarin domin yin zaɓen cikin nasara. Mr. Peters ya ce yawan harin da ake kaiwa hukumomi da jami'an tsaro da kayayyakin gwamnati da abubuwan jin daɗin rayuwa abu ne mai tayar da hankali da fargaba. Ya ƙara da cewar hare-haren da ake kaiwa cibiyoyi da wuraren tsaro da kayan hukumar zaɓe alama ce da ke nuna cewa miyagu sun duƙufa ganin sun durƙusar da ƙasar nan. Jami'in na gidauniyar Clean ya damu akan irin kalamai na ɓatanci da ake yi da hare-hare da miyagu ke kaiwa kan cibiyoyi da wuraren gwamnati da sauransu a yayin da ƙasar nan ke tunkarar zaɓuka, inda ba a taɓa samun mutane masu yawa da suka yi rajistar zaɓe ba a tarihin ƙasar nan irin wannan lokaci. Ya ce jihohin da babu wannan fargaba sun haɗa da jihohin Kano da Jigawa da kuma Abuja. Wata sanarwar da hukumar kula da jami'o'in ƙasar nan ta fitar ta umarci da a rufe dukkanin jami'o'in ƙasar nan tsawon lokacin da za a gudanar da babban zaɓen ƙasar nan na shekarar 2023. Sanarwar, wacce ta samu sa hannun mataimakin shugaban hukumar mai kula da harkar gudanarwa, Mr. Chris J. Mai Yaƙi, ta ce za a rufe jami'o'in ne domin kare lafiyar ma'aikata da ɗalibai a tsawon lokacin zaɓe. Bayanin ya ce umarnin ya fito ne daga ministan ilimin ƙasar nan, Malam Adamu Adamu, inda aka umarci dukkanin shugabannin jami'o'i da su rufe tun daga ranar 22 ga watan Fabrairu zuwa ranar 14 ga watan Maris. Matasa dai na daga cikin mafiya yawa a kundin rijistar zaɓen Najeriya, kuma ana sa ran za su taka muhimmiyar rawa a babban zaɓe mai zuwa. Mataimakin gwamnan jihar Sokoto, Munir Dan Iya, ya musanta raɗe-raɗin da ake na cewa ya fice daga cikin jam'iyyar PDP mai mulkin jihar. Wata sanarwa da ta samu sa hannun daraktan yaɗa labaru na ofishin mataimakin gwamnan, Aminu Abdullahi Abubakar, ta bayyana raɗe-raɗin a matsayin marasa tushe. Ya ƙara da cewa har yanzu Honorable Manir Dan Iya ɗan jam'iyyar PDP ne, kuma yana ci gaba da jaddada goyon bayansa a gare ta. Raɗe-raɗin ficewar mataimakin gwamnan daga jam'iyyar PDP na zuwa ne bayan sauya shekar ɗaya daga cikin makusantansa, Umarun Kwabo AA, daga cikin jam'iyyar. Hukumar tattara kuɗaɗen haraji na jihar Kaduna za ta fara yin amfani da shafin WhatsApp da kuma tsarin biyan kuɗi na ƙananan wayoyin hannu, wato USSD, wajen karɓar haraji. Shugaban hukumar, Dr. Zaid Abubakar, wanda ya bayyana hakan a ranar Laraba a wani taron tattaunawa akan tara haraji, kamar yadda jaridar The Punch ta ruwaito, ya ce za su yi haka ne domin sauƙaƙa hanyar biyan harajin. Dr. Abubakar ya ce amfani da kafar ta WhatsApp, wacce aka fi yin amfani da ita wajen sada zumunta da muhawara, zai sauƙaƙa wa masu biyan haraji wahalar zuwa banki da sauran wuraren biyan haraji domin su biya kuɗi. An shirya taron tattaunawar ne a tsakanin ƙungiyoyin kare fararen hula da wasu da suka jibanci haraji da mulki da haɗin gwiwar hukumar tattara haraji ta jihar Kaduna da kuma ƙungiyar Christian Aid. Ya bayyana cewa tsarin za a baiwa duk wanda yake biyan haraji wata lamba ta musamman wacce zai riƙa yin amfani da ita wajen biyan ta wannan hanya. Haka kuma ya ce za a yi amfani da tsarin aika kuɗi na USSD, wanda masu wayoyi ƙanana da ba a haɗa su da intanet ba su ma za su iya biyan harajin cikin sauƙi ba da sauran abubuwan da suka danganci hakan. Hukumar EFCC mai yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasar nan ta'annati ta ce ta gurfanar da wasu makusantan gwamnan jihar Kogi a gaban kotu, ciki kuwa har da uwar gidansa Rashida Bello. EFCC na zargin su ne da laifuffukan da suka shafi ɓarnata dukiya da halasta kuɗin haram na sama da naira biliyan 3. A cewar EFCC, tuni babbar kotun tarayya da ke Abuja ƙarƙashin mai shari'a Obiora Egwuatu ta ba da umarnin tsare ɗan uwan gwamnan mai suna Ali Bello a gidan yari. Hukumar ta ce mutanen da ta gurfanar ɗin su ne Abba Dauda da Yakubu Siyaka Adegbenege da Iyada Sadat da kuma Rashida Bello, wacce EFCC ta ce tana neman ta ruwa a jallo. An buƙaci mata da su riƙa yin gwajin cutar sankara akai-akai, musamman ma sankaran mama da ta bakin mahaifa. Shugaban reshen jihar Kano na ƙungiyar likitoci mata ta Najeriya, Dr. Rahila Muktar, ita ce ta yi wannan kiran a yayin wata keɓaɓɓiyar hira da tashar talabijin ta Channels da ke Kano a wani ɓangare na bikin makon cutar sankara ko kuma kansa ta duniya. Dr. Rahila Muktar, wacce ta koka akan yawaitar karuwar cutar, ta ba da tabbacin magance cutar matuƙar aka gano ta da wuri. A nata jawabi, wata kwararriyar likita a fannin yaƙi da cutar sankara daga asibitin Jami'ar Yusuf Maitama Sule da ke Kano, Dr. Aisha Sa'idu Bala, ta yi ƙarin haske game da hanyoyin rigakafi da magance cutar sankara a tsakanin mata. Ita ma wata wacce ta taɓa fama da cutar ta sankara har ma ta assasa gidauniyar yaƙi da ita mai suna Save a Life, Hajiya Hauwa Kakudi, ta bayyana irin ƙalubalen da ta fuskanta game da wannan cuta.
Wannan cutar daji tana da illa sosai, saboda kaga ko a shekarar 2018 an kiyasce mata sama da 2018, an kiyasce mata sama da 500,000 da suka kamu da wannan cuta a duniya.
2018. Na'am. A nan Najeriya? Na'am, a duniya.
Yawwa, sannan kuma an kiyasta akalla a cikin wannan kasafi da aka yi, an samu akalla mata sama da 275,000 da wannan cuta ta musu illa suka mutu. Kaga mahimmancin ya kamata a tsaya a duba ita wannan cutar dajin bakin mahaifa.
Mahaifa.
To kuma a wannan kiyasi da aka yi, zaga cewa wannan cuta ta fi illa a irin kasashenmu na middle and low income countries.
Ƙasashe matalauta.
Yawwa, to ta fi illa a nan.
Na'am.
To in ka karkato kuma ka zo nan ƙasa Najeriya, shi kuma wannan kiyasi an yi, an samu akalla mata 12,000 da suka kamu da wannan cuta, kuma ana kiyasin akalla 8,000 wannan cuta ta musu illa sun mutu.
Nau'i'ikan chemicals wato a kamfanoni, wasu kamfaninnikan za ka ga akwai chemicals ɗin da kamfanin yake fitarwa da su kuma suna sa za su iya kawo wato ƙaruwar sankara a waɗannan mutanen da suke aiki saboda tsawaitar lokacin aiki a wajen.
Sinadarai. Da suke kusa da
Banda kuma wato yanayin yadda muke tafiyar da rayuwa da kiwon lafiya haka, abinciccikan da muke ci da yanzu chemicals sun yi yawa, wasu abinciccikan ma ba mu sani ba dai muna ci ne kawai saboda sun mana yauwa, sun mana daɗi a baki, kuma sannan mun daɗa zama muna son sauƙi.
musamman ma na gwangwani.
Komai ka fi so a yi maka a kusa gama maka shi, kai dai in ka zo kawai ka buɗe ne ka ci.
Eh, ba ma motsawa.
To duk irin waɗannan nau'iyyukan.
Tashin hankali, tunda a lokacin ma, ko ba lokacin ba, har yanzu ma kin ga duk wanda aka ce yana da ciwon cutar daji sai a ce ai mutuwa ce.
Na'am.
To muna nima a lokacin duk hankali na tashi, hankali 'yan uwa sun tashi, to yanzu ya za a yi? Tunda a lokacin ba a fiye samun mutane da suka warke suna fitowa su ce fa ciwon nan fa ana warkewa, ciwon nan fa in aka gano ta da wuri akwai mafita. So kawai mun yi tunanin cewa to bari dai a gwada magungunan a ga kuma yadda hali zai yi. Gaskiya akwai tashin hankali sosai. To kuma da ikon Allah bayan an gama maganin aka yi gwaji daga baya sai aka ga cewa babu ita. Dan.
Na'am. To madalla, nan kuma shirin namu zai dakata albarshi bayan mu daga takaitaccen hutu za ku ji mu da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. Sai dai kan sannan za ku ji cewa batun cire tallafi ya raba kan dillalan man fetur a Najeriya. Ku biyo mu a sashen labaran tattalin arziki da kasuwanci domin jin wannan da ma wasu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan waɗannan wayoyi na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da ɗumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, nan take kuma za ta buɗe muku wani jadawali Daga nan kuma sai ku bi ka'idojin da aka zayyano domin aiko mana da saƙonni, sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin namu zai ɗora, inda manyan kamfanonin dillalan man fetur da masu zaman kansu suka samu saɓani akan batun cire tallafin mai da gwamnatin tarayya ta ce za ta yi. A yayin da manyan dillalan suka shawarci gwamnatin ƙasar nan da ta yi amfani da damar da aka samu ta raguwar farashin shigo da tataccen mai daga waje ta cire tallafin, su ko dillalan masu zaman kansu cewa suka yi yin hakan ba tare da an gyara matatun man ƙasar nan ba zai ƙara jefa al'ummar ƙasar nan cikin wahala. Bangarorin biyu dai sun bayyana matsayarsu ne a kan batun tallafin man fetur ɗin a wata tattaunawa da jaridar The Nation ta yi da su a Abuja, bayan da gwamnatin tarayya ta ɗora alhakin matsalar ƙarancin man fetur ɗin da ta ƙi ci ta ƙi cinyewa a kan 'yan kasuwa da dillalai masu son cin ƙazamar riba. A yayin tattaunawar ne babban sakataren ƙungiyar manyan kamfanonin dillalan man fetur a Najeriya, Clement Isong, ya ce tuni har a yanzu ana sayar da man a yawancin jihohi akan naira 300 a kowace lita. To ya kamata a yi to tunda ana sayar da man akan naira 300 akan kowace lita, to kamata ya gwamnati ta yi amfani da wannan damar ta daina bayar da tallafin, wanda a yanzu ya kai naira tiriliyan 6 da biliyan 300. A ranar Talata ne shugaban kamfanin man fetur na Najeriya NNPC, Mele Kyari, ya ce kuɗin shigo da man a yanzu ya ragu zuwa naira miliyan biliyan naira 295 akan kowace lita, inda ya kara da cewa ana kuma sayarwa 'yan kasuwa akan naira 113. A nan kuma an yi nasarar mayar da ayyukan Twitter a Turkiyya bayan da shafin ya katse ba a iya samunsa tun sa'ilin da girgizar ƙasa ta afkawa ƙasar a ranar Litinin, inda hukumomin ƙasar suka ce ana amfani da shi wajen yaɗa ƙarerayi. An riƙa yaɗa labarai na da suka shiga ga hukumomin Turkiyya da yadda suka tunkari bala'in girgizar ƙasar a Twitter da sauran shafukan sada zumunta da muhawara. Hukumomin Turkiyya sun kuma ce mutane sun kama mutane da dama akan irin wannan saƙonni da rubuce-rubuce da abubuwan da suka sanya a shafukan intanet. Wani minista a gwamnatin ƙasar ya ce sun buƙaci kamfanin na Twitter da ya ɗauki mataki akan duk wani saƙo ko wani abu da aka sanya a shafin wanda zai iya haifar da matsala a tsakanin jama'a. Daga fannin labaran ƙetare kuma, shugaban ƙasar Zambia Hakainde Hichilema ya yi afuwa ga fursunoni 290 da aka yanke wa hukuncin kisa. Sanarwar ta biyo bayan hukuncin da Mr. Hichilema ya yanke a watan Disambar bara na cewa za a daina yanke hukuncin kisa a ƙasar. Ministan harkokin cikin gida Jack Mwiimbu shi ne ya shaidawa kafafen yada labarai hakan a yayin wani taro, yana cewa sauyi ake son za a kawo a ɓangaren yanke hukuncin kisa, kuma babu wata kotu da za ta sake yanke irin wannan hukunci a nan gaba. Sai dai dokar ba za a fara aiki da ita ba sai daga baya bayan, domin haka wasu za su iya fuskantar ɗaurin kisa yankin hukuncin kisan sai dai idan shugaban ƙasar ya yi musu afuwa, kamar yadda hukumar yaɗa labarai ta ƙasar ta sanar. Wasu jirage ɗauke da kayan agaji daga Iraki da ƙasar Iran da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da kuma Masar sun sauka a biranen Damascus da Aleppo domin kai kayan agaji yankin arewacin ƙasar. A hukumance dai gwamnatin Syria ta nemi taimako daga ƙungiyar Tarayyar Turai. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta sanar da cewa za ta umarci mambobinta 27 da su aika da magunguna da kayan abinci ga waɗanda wannan ibtila'i na girgizar ƙasa ya afkawa. Hukumar ta yi wa gwamnatin Siriyan gargaɗi akan cewa kada ta sake ta hana a kai kayan taimako yankin da 'yan tawaye suke a yankin arewa maso yammacin ƙasar, yankin da bala'in ya fi shafa. Hanya ɗaya tilo da ake iya bi a tsallaka daga Turkiyya zuwa yankin da 'yan tawayen suka mamaye an rufe ta saboda lalacewar tituna. Daga fannin wasanni kuma, Barcelona ce ke kan gaba a matakin waɗanda aka ci ƙarancin ƙwallaye a tsakanin manyan gasar Turai biyar a kakar nan. Kawo yanzu ƙwallo bakwai kaɗai ce ta shiga ragar Barcelona a gasar La Liga bayan wasanni 20 da aka yi a babbar gasar ta maula ta ƙasar Sifaniya.
Wannan ƙwazo ya sanya Barcelona, wacce ke jan ragamar teburin na La Liga, ta baiwa Real Madrid tazarar maki 8 wacce ke biye da ita. Haka kuma Barca ta yi watsi da 15 ta yi watsi ta yi wasanni 15 a dukkanin fafatawa a bana da ba a doke ta ba, wacce ta ɗauki Spanish Super Cup a ƙasar Saudiya a cikin watan Janairu. Ƙungiyar ta Nou Camp ta kai ga zagayen dab da na ƙarshe a Copa del Rey, za kuma ta yi gumurzu da Real Madrid a wasan hamayya na El Clasico. Ƙungiya ta biyu a Turai da ba a ci ƙwallaye da yawa a kanta ba ita ce Newcastle United, wacce 12 suka shiga ragarta kawo yanzu. An ci Real Madrid ƙwallaye 17 a La Ligar kakar bana. Atletico Madrid ma 17 aka zira mata a raga da Real Sociedad da ƙwallo 19 suka shiga ragarta. A nan kuma Liverpool na cikin ƙungiyoyin da suka nuna sha'awarsu akan ɗan wasan Everton Jarrad Branthwaite mai shekaru 20 wanda yake a matsayin aro a PSV Eindhoven. Manchester United da Roma na kwaɗayin sayan ɗan wasan na Ingila da ke taka leda a ƙungiyar 'yan ƙasa da shekaru 20, in ji jaridar The Mail. Ɗan wasan ƙasar Gabon Pierre-Emerick Aubameyang mai shekaru 33 na dab da barin Chelsea zuwa Los Angeles FC, in ji jaridar L10 ko kuma jaridar Metro. Tattaunawa ta yi nisa a tsakanin Chelsea da Thiago Silva a kan tsawaita kwantiraginsa har bayan ranar da yake cika shekaru 39 da haihuwa a cikin watan Satumba, in ji jaridar London Evening Standard. Arsenal da Liverpool da Newcastle sun nuna sha'awarsu ta son sayen ɗan wasan tsakiya na ƙasar Mexico da ke bugawa Ajax wasa Edson Alvarez mai shekaru 25, in ji jaridar Caught Offside. Arsenal na iya bazama domin zawarcin mai bugawa Real Sociedad kuma ɗan wasan tsakiya na Spaniya Martin Zubimendi mai shekaru 24 a bazara, ganin cewar hankalin Barcelona ya karkata a wani waje na daban, in ji jaridar Mirror, wacce da ita muka karkare shirin. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku labaran, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wasalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.